Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke baiwa 'yan siyasa dama domin tattauna maudu'ai waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, mu kuma ba su dama su yi bibiya akan kalamai ko kuma al'amuran da suka bijiro. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da ake tattauna. Har yanzu dai muna nan cikin rikita-rikitar jam'iyyar NNPP, wato jam'iyya mai alamun kayan marmari, kuma muna nan kan tattauna akan abin da jibanci a tirka-tirka ta canjin sheƙa da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar ta NNPP da kuma wasu daga cikin 'yan takarar ta ma ƙarƙashin jagorancin a former organizing secretary, wato sakataren tsare-tsare na jam'iyyar, Honorable Babangida Danba, suka yi suka antaya zuwa jam'iyyar APC. Bayan tafiyar su, sun yi zarge-zarge nau'i daban-daban, inda suka zargi shugabanci na ita jam'iyyar daga matakin ƙasa, shi jagoran ta Kwankwaso, har ya zuwa matakin jiha, na cewa babban dalilin da yasa suka bar jam'iyyar shine ba ta da manufa da kyakkyawan shugabanci wanda ka iya kai jam'iyyar a gaba. Na biyu, sun zargi cewa shugabannin da ke shugabancin jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara ba jam'iyyar suke nufi ba, suna dai ne domin kila akwai wata manufa tasu wanda suka cimma. Kuma a nan ɗakin, ɗaya daga cikin su, Babangida nan, ya sha alwashin cewa ga yadda ga irin NNPP da sun kabaro, yana mai shan alwashin cewa babu ɗan takara guda tilo daga cikin 'yan takarar jam'iyyar NPP wanda zai iya cin runfashi, kuma wanda duk ya kawo runfashi ya aza kuɗi la'ada na naira 100,000. Baya ga wannan kuma dai sun kawo zargin cewa ziyarar da Kwankwaso ya kawo, shi da kai ne ya nuna bai ji daɗin yadda ya ga tsarin take NNPP a jihar Zamfara ba, wanda hakan ya alamta musu cewa lokaci ya yi su fice su bar ita wannan jam'iyyar kamin a ɓare tare da su. To yanzu dai muna karɓar kakakin ita wannan jam'iyya ta jihar Zamfara, Sanusi Bala Izala, ya shigo wannan ɗakin. Za mu yi bibiya akan waɗannan kalamai da kuma dambalor da ta dabaibai sha'anin harkar canjin shekar waɗannan shugabannin ko kuma hukunta jam'iyyar NNPP. A honorable, mu ne maka barka da shigowa. Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin.
Saratu Muhammad. Honorable, al'ummar Zamfara sun wayi gari satin da ya gabata da labarin canjin shekan muhimman mutane haɗi da shugabannin jam'iyya da 'yan takararsu daga jam'iyyar kuta NNPP, wato jam'iyya mai alamar kayan marmari, zuwa APC. Wai menene wanda ya yi zafi suka dinga an taya kamar haɗin baki, wannan ya abin nan, wannan yi wannan?
So alhamdulillah samiul alim mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar wada mai gabatarwa ta gabatar ko kai tambaya ta na farko akan wasu daga cikin jam'iyyar NNPP wanda suka fita suka koma jam'iyyar APC. So wanda suka fita suka koma jam'iyyar APC, kamar irin shi former organizing secretary, tsohon organizing secretary na jam'iyyar NNPP, so ba su da wata hujja ko wata dalili. So da yawa ga rayuwa mutum yakan so ya zo biɗan abin da yake so ya biɗa, amma idan ya kasa samu, to zai yi ƙoƙari ya ga cewa bari ya matsa gaba domin kila can yana iya samun abin da ya kaso. Kuma mu ko da suka fita jam'iyyar mu, ga ka'ida na jam'iyya ko tahiya ta siyasa, ba za ka so mutum ya rage ba, kana son karuwa ne. Amma idan ko mutum ya fita kuma ba za ka hana shi ya fita ba. Kamar wada Shehu Gulube ya bayani ga lokacin da ya shigo ciki, ya yi bayani cikakke akan fitar su, bai yi suka ba, bai yi batanci ba, kuma bai yi ko oho da hitar da suka yi ba. Amma alhamdulillahi sun hita sun bar jam'iyya, kuma mu mun yadda sun hita sun tafi, kuma mutane masu albarka suna hito shigowa. Kamar da nake maki magana, tun da sun ka fita jam'iyya, mutane masu daraja waɗanda suka shigo suna son mukami ɗaya na organizing secretary, kusan mutum 20 da wani abu tsakanin kowace local government. A Jaiz jiya mun yi mitin da mutane daban-daban waɗanda su abin da suka so mukami na organizing secretary akan wannan jam'iyya. To su sauran mutane ke ma ban magana su, kamar shi chairman wanda Alzurmi, shi Algon ko former Algon ne, wanda akwai petition tun kafin ma ya zama former Algon, akwai petition wanda daga yanki ne na Zurmi sun kawo mashi da cewa su a yadda shi daga cikin jam'iyyar su, saboda shi ba dan jam'iyyar NNPP ba ne, ba dan Zurmi ba ne. Abin da dalilin su shine mutum ne wanda ya zo yana zanna a Gusau, uwaye ne suna Gusau a nan gadar Abu Magaji, gida ne yana zanna a Barakan Lahu, duka babu wani abu da haka shi Zurmi ko mutuwa ko wani abu. So suka ka rubuto takarda lokacin da muka je congress na primary election na 'yan takarkari, cewa su ga takardar su rubuce suna son a canza musu dan takara. Sannan ciyamu ma local government 14 da aka gare mu sun riga sun yi impeachment ɗin shi, akwai takara, akwai sa hannu na sakatare chairman da As Algon.
An yi impeachment nashi as Algon?
Dama shi an riga impeachment ɗin shi ciki.
Shi Babangida Danba ba za ki yi magana shi ba. Mutum ne wanda ya hito yana takara ta ɗan majalisa ta Gusau da Tsafe. Me ya faru? Mu nan mu ne ya fara tarawa cewa yana bi ɗan mu goya mai baya zai yi takara ta majalisa Gusau da Tsafe. Kuma muka yadda ya rubuta takarda, akwai ta rubuce, na cewa fati ya taimake shi ya ba shi kuɗi domin ya taya sai fom. Fati ya taimaka mashi ya ba shi kuɗi ya sai fom. Ya ƙara rubuto takarda, duk akwai su rubuce, cewa fati ya taimaka mashi ya ba shi kuɗin mai, ya ba shi kuɗin abinci, ya ba shi kuɗin hotel, kuma fati ya yarda da haka ya taimaka ya ɗauke shi.
Wanga zargin ka tabbatar da shi?
Wanga zargin da duk akwai tabbaci, akwai takardu rubuce da sa hannu da komi wanda cewa ya yi wanga requesting ɗin, akwai takarda kuma tana na aji.
Okay.
Ya sani, na sani, fati ya sani.
To.
Bayan wanga abu da ya gudana, da ya dawo me ya faru? Kuma ya zo ya sai da jam'iyya ta yi, ya sai da takara ta yi ta fati naira miliyan 1.500,000. Su ne ya tafi Legas ya so talkami da jikuna zo Kaduna yana sayarwa.
Kana wannan zargi ne ko ka tabbatar da shi na cewa ya sai da takara ta?
Wannan akwai tabbacin ya hito takara ta Gusau majalisar, ya hito takara ta lokacin kayan primary election ya sayan mai Yahaya Mayana a takarar shi a 1.5 million aka yi transfer, aka yi ma wani abokin shi transfer.
Wa ya sai da matakara? Mayana. A 1.5 million.
Akwai komai ƙasa, kuma idan tafiya ta yi tafiya duka abubuwa za hito in bayyana su ga duniya su sani.
To, an ji irinta.
Jam'iyyar NNPP jam'iyya ce mai adalci. Jam'iyyar NNPP an kafa ta bisa ƙa'idoji na constitution na jam'iyya da ƙa'idodi na ƙasa da kuma ƙa'idodi wanda shi ba su saba ma shari'a musulunci ba jihar Zamfara. Mun bi wannan doka mun kafa ta kuma muna ba kowa ake su. Mu ko da mun ka shigo jam'iyyar NNPP ba mun shigo ta ba don mu sai da ita ko ɓace ɓace ko mu zagi wani. A'a, mun shigo ta domin yanayin da jihar Zamfara ka taya da Najeriya gaba ɗaya. Ya za a yi mu samu canji. Irin Kwankwaso ya wuce suka ko wani abu, dan har yanzu da naka magana da kai yana biyar jihar Zamfara bashi na kuɗin ɗaliban da ya ɗauka daga key science ɗin shi, ya biya musu kuɗin abinci tun wancan gwamnati.
Tun waccan gwamnati.
Har yanzu ba a biya shi ba nan Zamfara da Kebbi. Kuma ya ce ɗaya ne ya yarda ɗayan jihar Zamfara ɗaya ne shi abin da ɗaya kaso idan lokaci ya na koma musu makaranta, gwamnati ta ɗauke su da mota ta mai da su makaranta. Idan lokaci ya yi na dawo su, gwamnati ta ɗauko su ta dawo da su. Don haka Kwankwaso ya wuce ɓaci mu ga mutanen jihar Zamfara.
To,
Kuma bisa abubuwan da Kwankwaso suka tafiya tsari ne wanda akwai mace 2,000, kusan 2,000 da wani abu wa'anda ya ɗauka 'yan jaurawa ya biya musu kuɗin kayan ɗaki ya ba su jari, kuma har yanzu suna nan suna yi. Akwai kuma wa'anda ya ɗauka wa'anda ma bai san da su ɗalibai ne.
muna da magana akan kes ɗin Kwankwaso da zargin da sun kamashi. A ina gaskiyar cewa ko kuma gaskiyar zargin da shi Honorable Babangida Danbaye cewa da ya tashi tahiya sai da ya tabbata ya tahi da shugabannin jam'iyyar NNPP na ƙananan hukumomi 10, kuma da women leaders guda 10 na local government 10, baya ga women leader ta jiha da mataimakiyarta da ma'ajin jam'iyya da shi assistant publicity secretary nashi.
Eh, wannan magana dai ba gaskiya ba ce. Akwai dai wa'anda ya tafi da su local government wanda ba su wuce mutum biyu ba zuwa uku zuwa huɗu.
To yanzu ya ce ya tahi da na Zurmi, ya tahi da na Birnin Magaji, a sorry, ya tahi da na Zurmi, ya tahi da na Shinkafi, ya tahi da na Ƙaura. Nan ya ce santarar Tsafe ɗaya bai tahi ba, ya ɗauke na Maru, ya ɗauke na Bungudu, ya ɗauke na Gusau. Wancan zone ya ce ina ganin ina ne akwai local government guda da ya faɗi ko biyu wancan zone ɗin, ya ce gaba ɗaya ya tahi da su. Kuma nan ɗakin shi Algon ɗin da kake magana ya lisa sunayensu one by one. Ya ce duk cikin NPP mai inkarin cewa wa'yan gaba su azababbin ciyamomi ba, to ya zo nan ɗakin ya ƙareta shi.
So abin da bai faɗi ba gaskiya ba ne. Shi gajera na kai ma magana a Bungudu. Mun tahi wanda ƙarƙashin hukumar na Rawaya mun anshi 'yan wanka mutum kusan 1,000 da wani tsakanin PDP da APC suka dawo jam'iyyar NNPP a Rawaya.
A Rawaya.
Amma da jiya da something mun tafi a Mada mun buɗe office kuma an shi wasu 'yan wanka a Mada.
To da wani ciyaman?
Da chairman na Bungudu wanda a halitta ce. Ai abin da annan ka'ida ce, yanzu ina zuwa na in ce doctor mun canza wane Salisu Sani Salisu wane mun canza su, su ne 'yan takarkari, mu yi photocopy mu yi tafi mu kawo ma mu ce masu ne 'yan takarkari mu, wanda ƙarya ne. Amma menene ka'ida? Akwai tsari. Idan an kai congress na ciyamoma akwai inda aka kai shi, hukuma INEC za ta zo za ta ɗauki nata kwafi, wanda zai aje kwafi ya aje kwafi a bi ka'ida. Amma a je a ɗauko kwafi a gani mutanen da sun ka lissawa kuma a duba listin da sun ka kawo.
Kuma a duba list ɗin su da sun kawo.
Ai akwai abin da kada hankali ya bace. Ai dan kana buƙatar jama'a ko nasara, to kada wasu su zo su yaudare ka, saboda in ka duba duk hankaku ne. So kada wani ya zo ya yaudare ka, ya zo ya bugo list ya ce ma ga list na shi ya yi structure. Ina organizing secretary ya taɓa yin structure ga ka'ida ta jiha?
To amma da ya ce duk wanda sun kawo mukamin jam'iyya har ciyaman shi gashi nan single handedly sunan naɗa shi.
To ka gani. To ina an ka taɓa haka nan? Algon ya ce sun bi ka'ida an yi congress, su an ka zaɓa a ciyamoma. Babangida Dan ya zo ya ce su sun kai structure.
Ta jam'iyya. To sai ka yi ka kwanta, ai ya kada hankali ya bace ba. Ana magana gwamnati.
Yanzu kai kana inkarin kai yanzu ba shi yake publicity secretary ba?
Ni ba shi yin publicity secretary.
Ba shi yake ba?
Takara ne hito a matsayina na jam'iyya da membership ina da komai, hito takara an ka zaɓe ni. Gaban aina, gaban al'umma an ka faɗi ni na ci, an ka yi announcement ne, godiya ga Allah ne, godiya ga jama'a. Kuma duk wanda ya hito takara haka an kai. Aka yi kwafi, INEC sun ka ɗauki nasu, mun ka ɗauki namu, kamar da doka ta zo da su. Amma idan ka je ka haɗo mutanen gari, za mu je wurin gwamna, gwamna yana ba da miliyan 1 ko miliyan 2, so ku zo mu ce an ka an so za a raba. Mutum zai bi ka hatta da hullunan da sun ka sa, wanda sun ka tai hulluna ne na Kwankwaso wanda an ka zo da shi lokacin da zai zo ya zo da su cikin mota. Aka yi biɗan hullunan nan an ka rasa ina suke wanda za a ba mutane. Kurun muna zuwa can sai mun ka hango ga hotuna, mun ka hango akwai wanda aka ce mana kalambe, kurun sai na hango shi can da walla ya kowa tsawo. Sai muka ce hullunan gada an ka ce sun bace, ashe ga inda suke. An kai ta mamaki da hullunan Kwankwaso da postoci da fesin cap da komi, an ka rasa inda sun ka. Akwai abun da tsari zai yi. Abun da na ji haushi irin gwamnatin APC, a ce mutane sun zo wace haka kurun, babu monitoring, babu bin ka'idoji, a ce wai irin organizing secretary wai ya zo da wasu mutane kuma an yadda. An bar ciyamu ma, an bar irin su Sarkin Sudan wanda kullum su ai ba a abin da suka yi ba aikin Allah ba tsakanin makarantu na Islamiyya da asibitota. Wai amma a ce wai kurun an yarda da abin da sun kai. Yanzu nan muna da akwai record wanda ciyaman ya interview, ya ce shi a matsayi na shekara 68.
Eh, za mu zo ga wannan, ban son ka shiga, mu je Hajiya tambayki.
Honorable, zan so kai mana sharhi na gaskiyar cewa ina gaskiyar cewa shugaban jam'iyyar ku na jiha na daga cikin waɗanda aka yi canjin sheka da su.
Shugaban jam'iyyar mu na jiha.
A bayanin da baban gida nan ya ce sai da ya kawo Mayanci on his way zuwa wurin the camping, jikin yanayin jikin shi bai bashi ba ya koma. Kuma ya yi magana da Tijjani Odi, Odi na nan da rai ne, shi ya faɗa mai da izini da yadda ta za su zo su yi wanka. Ya ce kuma yana jiran da ya ga wannan bidiyon, su kuma za su saki hirar da shi mai girma ciyaman ya tare da Tijjani Odi na magana da camping.
Tijjani Odi ya yi waya da chairman, da ya yi waya da chairman ya ta wurin wanka. Ni dan NNPP ne kai, amma akwai mutanen da a APC, PDP ina hulɗa da su ta mutunci. Dan siyasa ba cewa an kai tashi hankali ba ne ko gaba. Abun da an ka ce da aƙidarka, menene manuhohinka da jama'a, idan ka faɗi sun haɗa su. Yanzu Kwankwaso ainihin yanzu ya faɗi ya ce ba zai hidda abin da manuhohi ne ba saboda kada ya bayan uwa ne likin. Haka ya faɗi. Da ya zo sun ka gama duk abin da za su faɗi, da ya zo ya faɗi tun wurin cewa zai ɗauki ɗan sanda miliyan 1, zai ɗauki soja miliyan 1, zai ba ilimi kyauta. Duk abin da sun kai sai aka gano cewa ba bisa layin da suke ba, layin da yake shi a daidai, don wannan su ne muke buƙata a kansu. So magana ta ciyaman na fati, mutum mai shekara 68, babu wani abu da za a gwada mu. Malamin makaranta ne, principal ne, ya taimaki mutane, ɗalibai, tun daga wasu suna nan doktoci, wasu injiniyoyi, kuma na tabbatar da kyauta ya ka taimako su saboda su zama abu. In ka duba ciyaman na fati da Kwankwaso kusan halin su guda. Dan ɗai shi ciyaman na fati bai yi ƙarfin Kwankwaso ba ne. Wallahi da duk ina da tabbacin duk abin da Kwankwaso zai yi, ciyaman na fati zai yi. Kuma ciyaman na fati muna da record, yana nan cikin Thunder Blowers, ya faɗi ma duniya ce shi a matsayin na shekara 68 bai yi wanka ya fita daga jam'iyyar NNPP ba, yana nan da jam'iyyar NNPP. Ya yi turanci, ya yi Hausa, ya yi inya, duk abin da aka yi na yare ya yi, ko ba su ganewa ne, ni ban sa abin da ya ba. Amma ban taɓa ganin inda mutum zai fito ya faɗi cewa bai yi abu a ce ya yi. Kuma gwamnati ta ɗauki ido ta zura mutanen ga mutumin da kunka ce ya yi wanka ya zo an gan shi, ya yi bayani a Liberty, ya yi bayani a BBC cewa shi yana nan a matsayin na fati ciyaman na jam'iyyar NNPP. Ko je da shi muka tai mada, da shi muka tai rawaya, duka ruwan da shi muka yi taro na 'yan takarkarin mu a Jais. Duka wa'anga abubuwan muna yi. Yanzu jam'iyyar mu fa, bari in gaya ma gaskiya, wallahi kawo wa'anga mutanen su ita. Wallahi tallahi a ƙaura ɗaya da nake ma magana akwai mutumin da ya zo mai daraja ga wuri, wanda ya zo dattijo da matasa na arziki, wanda yanzu haka ya ba da wuri uku inda a buɗe party office na NNPP.
A ƙaura.
A ƙaura.
To za mu zo ga wannan magana yanzu. Me yasa dukkanin waɗanda sun kai wankan nan suke zargin cewa kun kasa samar da shugabanci na ƙwarai da zai tafiyar da jam'iyyar NNPP gaba? Kullum zargin suke cewa NNPP lalataccen shugabanci gare ta, kuma daga sama har ƙasa.
Wannan zarge-zarge ba za ka haɗa shi ba. Lokacin da NNPP suna contacting na ciyamoma da wanga, sai da an ka kusan yin ciyama uku. Wanda Marafa ya yi nashi ciyaman, Abdulaziz Yari ya zo ya nashi ciyaman, Don Dr. Gwamna Matawalle ya zo ya nashi ciyaman. An kai ta rigingimu. A APC an kai ta rigingimu, fati guda ne amma ciyaman uku a abu.
APC kake magana.
Wanga ba su son wanga, wanga ba su son wanga. Kuma aka sa musu ta gida wadda har gobe akwai wannan sauran kiyayya a cikinsu. Idan zaka saurari tauraron abun da ya faru a Mafara, shehi ya tara jama'a, Amma abin da suka faɗi, dole yanzu hankalin Marafa ya tashi, zai ga bambanci. Don haka har yanzu wannan aƙida akwai ta tsakaninsu. Jam'iyyar PDP da samti abin da ya faru lokacin da wanga da yake kotu, Ibrahim Shehu Bakawi, yana da nashi ɗan takara Milo, kuma can PDP tana da nasu 'yan takara. Kuma shi wannan rigima ta cikin gida ba ma rigima ta fati ba, ko da gidanku ne sai an samu wannan mai suna a ta zama.
To yanzu kai kana inkarin cewa lala ku ba ku kamar yadda suka zargin cewa kun kasa samar da shugabanci na gari, kana ganin zargi ne mara tushe?
Zargi ne mara tushe, don babu wata hujja ko wata.
To daga cikin hujjar da Babangida dan bai ba da cewa lalaci na shugabanci yasa har kuka zo jam'iyyar ku ta yi hasarar ɗan takarar gwamna.
Mu muna da ɗan takarar gwamna. Ga ka'ida ko doga akwai judgment wanda aka kotu ta yi na cewa kowane fati akwai mistake inda ake wanda ba sa 'yan takarar shi ba. Wa INEC ta buɗe ta ba mu dama domin mu sa 'yan takarar.
To wa ɗan takarar ku yanzu na gwamna?
Wanda Dr. Professor Jabaka shi a ɗan takarar gwamna.
Jabaka. To mu je.
Honorable, an zargi cewa Kwankwaso bai gamsu da abin da ya gani, bai gani bai wanda ya gani ba dangane da ci gaban jam'iyyar NNPP, kuma hakan ya sa ziyarar shi ba ta yi wani armashi ba.
So alhamdulillah, Kwankwaso kafin ya zo ya haɗi ma jama'a da duniya cewa shi zai zo jihar Zamfara amma buɗe ofis. Inda mutumin da yake adali ya ce komi daji komi ƙauye, idan aka buɗe ofis a tsaya ya buɗe ofis.
To amma ya to ina zaka aza zargin da Babangida dan bai cewa abun baƙin ciki, abun ban haushi, mutanen da suka hito su mai barka da zuwa Imasa mutanen ƙauye suka fito saboda rashin darajanta mutanen nan, ko gilashin mota ta kin saukewa yi.
So alhamdulillah, ko da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo a jihar Zamfara.
A Imasa yake magana, inda aka tarbo shi.
A Imasa inda aka
Cewa ko gilas bai mutunta ko sauke ba.
Wannan ba gaskiya ba ne, saboda shi bai kai Imasan ba.
Shi Babangida.
Shi Babangida Mahura ya tsaya, Mahura mun ka gamu da shi. Mahura ya tsaya, bai ko kai inda Kwankwason yake balle ma ya gano ya ɗaga hannu ko bai ɗaga hannu bai kai ba. Amma alhamdulillah mun gayyaci an da ka sun tafi nan Guso inda aka buɗe ofishin sarkin Sudan da inda aka buɗe ofishi ne a Jafe. Alhamdulillah ya hito ya ɗaga mu da hannu, hatta da inda sarkin Sudan ya buɗe don koya matasa da mata aiki da teloli da aiki hannu, ya shiga kuma ya isko ana yi. So kaga yanzu wannan babu wani mutum abin da zai gaya ma, ya hito ya ɗaga mutanen jihar Zamfara hannu, kuma ya yi akwai mitin ɗin da ya yi a Karma, ya yi jawabi masu kyau da dukkanin masoya ne suka yi. Da ƙarshe ya ce kuma sai ya dawo kamfe. So ban san wani abu da aka so a yi ba, kuma mutumin nan tun da ya tafi ya ka kiran mu ya gode, Allah ya saka da alheri, mai godiya da mutanen jihar Zamfara wanda sun ka tare shi buɗe ofis. Yana ta ji akalla ya kira ya hiso shidda.
To mu je.
Ina gaskiyar cewa kun yi wa ɗan takarar kujerar ɗan majalisar Ƙaura ta ɗaya kutun gwila cewa kada Kwankwaso ya je zuwa Ƙaura, domin cewar shi abin da zai gano Ƙaura zai rufe babin siyasar ku ta Kwankwaso?
So wannan magana da ya ba gaskiya ba ne.
Ka ji dogon sharhin da ya jiya ga
Ya yi bayani.
Ya ce ko kun mashi bakin ciki da kutun gwila saboda mi in Kwankwaso ya ta Ƙaura wallahi za a rufe shayan ku siyasance don abin da zai gano Ƙaura, kuma ya tara mutum 5,000 ƙasa su tarbi Kwankwaso kun kana.
Ai bai da su.
Bai da mutum dubu biyar.
Bai da mutum 5,000. Dan ni ka kira shi ya zo ya faɗi ce mai yana da mutum 5,000 a Ƙaura. Na tafi a ina ɗaya da cikin EXCO wanda aka sanar suka tafi kwamiti akan primary election nasu. Kuma in yana da jama'a na sani. Hatta da kuɗin da aka haɗa domin ciyar da mutane da sauransu shi aka ba, kuma sai da ya rage wani abu cikin kuɗin, wanda hatta da 'yan takarkari suka naɗa shi a shugaba na wannan yanki, kuma sun yi complain akan abin da ya yi, sun yi wadda Allah wadda da abin da ya yi. Su magana yana da 'yan wasu can, ko yana da mutane ko yana da jama'a, ka kira 'yan Ƙaura, yana da Facebook ya yi bayani, amma ya kasa bayani akan cewa menene NPP ta mai da ya hita, ya kasa bayani. Sai ya ce yana godiya da mai girma nai, mai gida nai Anas AA Kaura, wanda shine ya jagoranci ya kai shi wurin gwamna an ka bashi abin da za a bashi. Ya yi godiya, amma idan ka duba mutanen da ka duba Facebook nan, me suka ce? Suka ce dama sun san dan wankiya ne. So don haka magana Anas Kaura da yake magana, akwai shadul da aka yi. Duk rayuwa ta addinin musulunci ko wace ridan ba ta da tsari akwai matsala. Abin da an ka tsara an gaya mashi ga abin da an ka tsara, kuma alhamdulillah ya Kwankwaso ya girmama shi, ya ce mashi honorable na maka alkawari duk lokacin da Allah na ya naɗa kwamiti na on the spot, ya ce kwamiti su tafi su buɗe ayyukan da
Amma ce gaban Kwankwaso 'yan kwamitin na dare sun ce ba su zuwa.
Ba gaskiya ba ne.
Kuma a bashi hannu ma ya ɗaga ya jawabi, kun ka ga kunnan mai kiran sunaye kun ka ce kai bari, saboda abin da zai faɗi dai zai ida dankwashe ku ne siyasance.
So duk wannan maganar da ya faɗi ba gaskiya ba ce. Idan ya yi magana akan wannan, ya yi jawabi kuma ya yi godiya da mai girma Kwankwaso lokacin da aka yi magana a kamar yau. In kuma ya ce wallahi billahi bai daga hannu ya jawabi bai zo ne
A kun ba shi dama daga ƙarshe ya ce.
Ba ai hannu ne aka daga, mu ba muka ba da dama ba. Abu da aka yi muka mu daga hannu za mu yi idan muna da shawara ko magana mu yi. Ya daga hannu mai ba da magana ya ba da dama ya yi magana. Ya yi bayani, ya yi godiya da mai girma da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ya biɗa alhorma ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba a zuwa kona, a tsaya a naɗa kwamiti wanda za su tafi An ka ce ya zaɓi, An ka ce ya zaɓi wannan lokaci ya kaso, ya zaɓi lokacin da ya kaso a ta yi ƙaura.
To amma me yasa bari Kwankwason zai je?
Daga nan ne sai aka samu rasuwa, za a tafiya sai aka yi rasuwa ta chairman na PDP. Daga nan ne sai muka je wurin ta'aziyya, akwai hotuna, akwai komi, muka je muka iskoci, muka yi mashi ta'aziyya saboda an ce yaya ne. Muka yi ta'aziyya da komi muka dawo, muka ce tunda akwai rasuwa to ya kamata a ƙara wani lokaci, amma gashi mun zo nan saboda ta'aziyya. Kuma alhamdulillah jama'a sun gan mu, kuma shi ya gani, akwai hotunan da an kai tare da shi na wurin ta'aziyyar da an kai tare da mai daraja gwamna Professor Jabuka da sauran wasu esco na party da kuma sauran ciyaman na wanda annan yankin na local government duka sun tafi, an tafi an mashi. So don haka abin da zaka faɗi ya kamata duk abin da zaka faɗi to ka san abin da ya kamata ka faɗi, ka sani yau ga sada abun ga ce NNPP ba ta yi mako ba, ko da ka ce ka hita ka bar jam'iyyar NNPP, NNPP ba da zo ta yi suka a kanka ba, kuma ba ta yi ma rashin adalci.
To amma me yasa wai ku kuke ga bayanin da yake kamar ya zama muku a garin bakin tulu, abin da yake faɗi ai hitashi NNPP shi ya kawo ƙarshen ruhe babin jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara, don shi a ita kuma duk 'yan takarar da akwai daga ciyaman har ƙasa babu ɗan maluki guda wanda ka bauta ma NNPP da dukiya ta da abu ne kamar shi.
So wannan magana dai kaga ba za ka hana mutum ya ta faɗin maganganu ne ba. Yanzu shauƙin da yaka ji an kira shi kila an ba shi kuɗi da mota, so don haka ido ne zai ruhe, ya mance da jama'ar da ka bi ne. Mahi yawancin jama'ar da ka yin Naziru suna yi ne saboda NNPP. Ba su iya zaɓen PDP, ba su iya zaɓen APC, amma ita wannan jam'iyya ta NNPP suna iya zaɓen ta. Sannan ya ruhe mu da ƙaura aka magana fa, ba ana magana intelligence.
Amma ya ce ƙaura NNPP ake kuma saboda shi.
Tambaye ka Dokta Naziru shine chairman na party da ESCO. Dole fa ya tsaya hurumi ne ward biyar, is it biyar ko shida? Ward biyar ne.
Amma in ka saurari kalamai na ya ce ta kai an bar mai lalura NPP zone ɗin ƙaura ƙaf, tun matsalar ta taso da kuɗi ne da ƙarfi ne da komi bai Zurmi bai Birnin Magaji saboda mi shugabancin na jihar bai taɓuka komi.
So wannan magana dai yayi magana ne wadda ba ta da kai balle gindi. A matsayin shi na ɗan takara bai ko kamata yi wannan magana ba. Saboda mu muna da structure ɗin mu wanda da ƙarshe ma shi ya te naɗa structure ɗin shi ya ce ita yadda ya zai rinka ba kuɗi ta mashi aiki. Kuma alhamdulillah yana da mai gida wanda Anas Anka. Wanda Anas AA Ƙaura, wanda alhamdulillah yau 14 ga watan 11 ko ya yi bayani a gaba na ƙarfe 4:10, ya huɗu ya kira shi kuma ya gaya mashi cewa sai irin magana da zai yi.
Anas Ƙaura.
So duk wanda ka ga haka mai gida ne yanzu Anas Anka, Anas AA
Amma fa Naziru ya faɗi nan. Ya faɗi da aka ji ya faɗi a nan ɗakin duk ƙaura wallahi bai da mai gida ga siyasa.
To yanzu amma ya faɗi, kuma ya faɗi akwai ya sa ga ya shi da kai ne ka jawabin godiya. Ya yi post ga Facebook, ni na gani kuma jama'a sun gani, kuma shi ya san ya Ya faɗi ya ce Anas AA Ƙaura mai gida ne, yana godiya da Anas AA Ƙaura mai gida ne da ya jagoranci zuwa mai gurin mai girma gwamna Matawalle.
Yana cewa me?
So mutumin da ya haka to kuma sai ka auna nauyin Anas AA Ƙaura. Kamar hod kai ne dokta, a ce Malam Suraju Rabi'a mai gidanka ne, sai a ce Anas AA Ƙaura mai gida na ne ga misali, sai ka auna nauyi ka yi hukunci akan abu. Sannan mutumin ga ya hito kuma ga ba wai labari aka bani ba, ni na ji ga ido na hito yana kira ne ta waya, ina ce mai maganganun da ya sun yi illa, saboda magana ya ce wai shi gaba ɗaya NNPP aka yi ko don saboda me aka yi, ya ce ba gaskiya bane. Kuma ya faɗi ra'ayoyi ne, kuma ya faɗi hujjoji ne masu kwari na cewa jam'iyyar APC da PDP mutane suna yi ne saboda yana da NPP, saboda ɗan takarar da na ƙaura na ya sunan shi bai zahara kowa bai gyara ma jama'a ba, ko kuma bai da kyakkyawar fahimta ga jama'a, shi yasa mafi yawancin jama'a kan yi. So kaga ba zai buɗe baki ba. Sannan Naziru ba ƙaura yake ba, yanzu da zaka kira mutanen ƙaura ka tambaye su waye Naziru za su gaya maka. Mun san ni na waya da shi kafin ma ya koma, na ce mashi honorable zaka koma, ya gaya maka baki ne, ya ce mani akwai masu gidaje ne irin Anas AA Ƙaura, akwai irin Bello Matawalle, ya ce ko ba ko sisi suka ce mai koma na ya koma, ya ce amma dai abin da ya kashe ya mutum zai yi wanka irin wannan wanka da su baban gida sun kai me ya amfanin su yi shi. Ni na waya da shi, ya ce aikin wanka irin wannan za ka yi ka ka a shi akalla miliyan 50 da wasu mukamai, kwamishina ko DGs. To kaga mutum ne wanda shi ya faɗi, kuma ya hito ga Facebook ya sa abun ga Facebook ya karyata hoton da aka gashi da something hoto ɗin nan.
Shi ya faɗa ma haka.
Wanda Sama'ila Huntuwa ya karyata cewa ma jama'ar NNPP har yanzu yana nan cikin jam'iyya ta NNPP bai hita ba.
Sama'ila Huntuwa. Bayan ya wanka?
Alaka ce ka hanyar wanka. Bayan wannan hoton da sun kai, alaka ta da wannan Sama'ila Huntuwa, ya ce alaka ce wanda ta tuto, don haka yana yi. The following day sai gashi su ana tsaye sun kai shi, sai gashi da gwamna da gani kai ka san tsoro ya gaji. So don haka irin wa'annan abubuwan da ka gani ba abubuwa ba ne wanda zaka ɗauki wani abu. Amma dai mu da mun ka girmama jama'a da sun ka fita da mutunta su da jam'iyya muna son kowa ya shiga taitayi.
Yanzu ina so mu dawo ga Muna son mu dawo ga babban zargin gada baban gida ya cewa babban abun kunyan da kun kai wanda ya sa su dai sun kaji ya kamata su ba APC shine an kai level din da duk 'yan takarar da kuke takama kuna da su da masu arzikin da a gare ku, sai da sun haɗa da bara da roƙe-roƙe sun ka iya samun kuɗin kama wa ɗan takarar shugaban ƙasa ku tsohon gwamnan Kwankwaso hotel da kuɗin abinci da kuɗin fuelin na mota. Ya ce da ƙarshe kuɗin ma daga cikin tawagar shi wani yawon gaba da kuɗin ta.
Su wannan magana da yake kuɗin ya faɗi ne don ra'ayin shi, kuma ƙazahi ne na siyasa, kowa ma na iya yi ne, amma dai su mutane suna da hankali irin Kwankwaso.
To To gaskiya ne kun yi fundraising din?
Ai abin da naka Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai ka'idodi da aka bi da duk jam'iyya, kamar maganar Tinubu ko Atiku idan zai zo ana arrangement, kuma akan ba da sanarwa duka kwamiti, kowa zai kula da abin da ya kula da shi. Wanda a sakatare shine Aminu, vice chairman na jam'iyyar NNPP shine sakatare. As members da mun ka zana suna muka kai, shi baban gida na cikin member, babu wani kwamiti da ya riƙe. Kuma mutanen da an ka sa kwamitin nan, alhamdulillah, sun yi ƙoƙari sosai, irin kamar Sarkin Sudan na Tsafe, wanda alhamdulillah duk abin da ya kamata ya taka, rawar da ya kamata ya taka, ya taka.
Amma na hawa gida ce ko sisi bai bai ba.
Ai ba za ka
Su gulubba ko sisi ba su ya ce wan gana zero yanzu da kuka suka shi ya iya cire naira 50,000 ya bai, ya ce kuɗin ne ma sun ka ba su an kai sanarwa a FM.
In ya ba da 50,000, to suna ina? Baban gida ya riƙe bincike.
Cewa su ne sun ka ba da advance FM radio.
To haka baban gida to ya ba
Ai muku advance FM radio har yanzu Buhari san ne muku Allah ya sa NPP a bakin shi.
mu Yanzu
Kun biya kuɗin advance FM ga zargin da ya muku.
Publicity secretary. Jam'iyyar Tonda ta tai, Tamta ta tai.
Kware.
Akwai kuna bin mu bashi?
Ba mu bi.
So alhamdulillah, akwai sauran rediyo su gidan rediyo da suka tafi wanda har interview sun yi da conference sun yi da Kwankwaso, sai a kira su cin suna biyan NNPP bashi. Baban gidan ba za ka hana shi huɗu maganganu ne ba, saboda mutumin ne wanda in yana magana mutanen da ka sauraro ne ba su ma su ji magana da ya faɗi, saboda bai zuwa abin da ya kamata ya bai zuwa yi. Da duk abin da za ka yi dole sai ka kwatanta adalci da gaskiya, kada ka hito ka nuna hassada ga hili. Mutumin ka zuwa ya ce sai ya kashe jam'iyyar ka. Allah ya raya jam'iyya cikin wata 7 ta samu ɗaukaka. Idan ka duba Neja yanzu akwai ciyaman da kaso wanda jam'iyyar NNPP ta ci. Mu abin da muka yi akan jam'iyyar ba akan aƙida muka yi. Mutanen ga sun sani, sun kira ni, sun biɗe ni saboda in koma APC, amma ban ga dalilin da zai sa in koma APC ba. Akwai abubuwan da na tambaye su, akwai abubuwan da sun kace in yi wanda na ce ban yi, amma zama na gaba duka wannan abubuwan zan kai da su. Hatta da kuɗin da Sarkin Sudan ya bayar naira 120,000, wanda shi baban gida shi aka ba lokacin aka raba election, ya ce zai sai ma EXCO lemu da sauransu, da kuɗin da ya ansa wurin Umar Guda, duka wa'annan abubuwan idan lokaci ya zo za mu zo mu bayyana su kuma wanda suke, wanda aka yi aka ashe su, wanda Sama'ila Baiwa mai gida ne wanda shi ya kawo baban gida cikin jam'iyyar ANPP, kuma har yanzu yana cikin shine kwamiti na transport cikin abun ga inda mun kai, har yanzu yana cikin jam'iyyar NNPP. An sa handsfree kuma aka kira conference wanda aka kira ɗalibi ina cikin mota, shi aka tambaye shi, Sama'ila Baiwa aka tambaye shi cewa ina kuɗin da aka ba su da ya bada, ya tsaya yana ta maganganu ne wanda ba su da kai ba su da kai, wanda ni ina cikin mota a wani premier aka kira shi, shi kuma ɗalibi ya sa handsfree. So da don haka abubuwa ne wanda akwai su, akwai reason. Alhamdulillah, sakataren mu yana ƙoƙari duk abin da zai yi, wanda sun fi samun saɓani da wannan gida akan shi yana ajiye record, shi kuma gida na son ya ƙetare wannan, ya ƙi yadda. Akwai lokacin da ya ce ma a tare shi kada ya fita. So don haka duka irin wa'annan abubuwa muna da su rubuce, muna da su record, kuma inda ya kamata mu kai su kamar irin hukumar INEC da wasu hukumomi kuma duka suna da su. So don haka idan wuri ya rufe za mu zo nan mu baje ka ba mu ma'aikanta kamar guda uku domin a kira faifa guda a daga ka karanta ka ga suna ka faɗa mu duniya ga abin da sun kai. Amma yanzu kamar irin shi da hito yana faɗa Malam Guluba, Shehu Guluba malami ne na addini, maganar da ya yi ya yi magana ne ta ya musu adalci, amma akwai abin da ya faɗi da ya sa da guru cewa ya zama makaryacin banza. Irin Sani Didi Anka wanda shekara 68 ya haƙe ka, ka fito kana gardama da shi na cewa wallahi ba ya ganin ba ya ci, shi kuma ya huɗu ya ce kana da da shi. Mu jam'iyyar mu akwai tarbiyya, akwai da'a, ba wai dan muna siyasa mu ta ci mu manyan mutunci ko wani abu. Mun samu tarbiyya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga ya ba mu tarbiyya na cewa babu cin mutunci ko cin zarafin wani akan siyasa.
To kuma a bisa wanga tsari muke.
Je tambayar ki ta ƙarshe sai mu
Daga ƙarshe, ya za a yi da giɓin da shugabannin da suka fice suka bar muku jam'iyyanci a
Za ku yi wani congress ne?
Ai kamar da Malam Shehu, akwai wadda kamar wadda Malam Shehu Guluba yayi bayani kenan, yace kamar tukunyar abinci ce. Ka san malamai da hikima, especially na addini. Yace idan aka soke wata sai a
Kamar murhu, ya ce ko wace tukunya tana daidai da shi.
Kaga yayi bayani. Yanzu haka nika ma magana, mutane masu daraja a kujerar organizing secretary kusan mutum 20 da wani abu.
Wagar baban gidan bari.
Wallahi jiya sun zo, kuma muna nan muna tantancewa kan abin da yi. Su ciya mu ma kama ba magana su gaba ɗaya gari ka tasowa da yanki kowa su yake a ciyama. Yanzu ai shi akwai abin da ya turo ta abin ga congress da aka yi wanda aka taru a Zurmi Local Government, akwai shi idan zan gwada.
Shekaran jiya ya faɗi ya ce wai shi ɗan takara ya shige cikin gida ne ya naɗa muƙami.
To yanzu to ga hili abun yake, ga shi nan, ga inda sun ka taru, kuma ga mitin da suka yi, ga shawarwari. Shi baban gidan ya ta bido shi, yana gani ya turo shi ga hazo mai da shi ba abin da saƙon mai da shi ba hazo mai da musan ko da mutum ya ta jami'ar NPP, ita manohinta ba su bari ka tafi, saboda suna tahiyar su abin da ya kamata su tahiyar su, su yi fighting akan jam'iyyar da sun ka koma, su bi dan mata jama'a, in ma akwai jama'a sun za a ci zabi, amma ba shi suka yi ba. Still suna nan jam'iyyar NNPP, duka program da muka yi suna bin mu. Jiya mun tafi ma da muna taro, ana taro, ana mi, akwai wanda ya bugo waya, kuna ina? Mun ka ce ga munan ma da kuma cikin homa da suka yi wanka ne. Mun ka ce ga mu ma da aha kunna aha yana ta jin yaya na ji yaya, mun ka ce ma da muke. So kada mutanen ga su haukace mu, abun gaba abu ba ne wanda an tashi hankali. Idan har yanzu suna da shauƙin jam'iyyar NNPP su dawo, za mu anshe su. The only thing za mu yi musu nasiha, mu gaya musu abin da suka tsaya ga aƙida ko kuma amana, ita ce ya kamata su tsaya su. So don haka jam'iyyar NNPP tana nan garan dam zamanta, kuma kullum babu abin da aka yi ba ci gaba. Kullum mutane tururuwa suka domin su shigo jam'iyyar NNPP saboda sun san ita ce jam'iyya wajen kullewa. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a bisa aƙidu ne da aƙidu na Professor Jabaka da aƙidu irin na Sarkin Sudan, wanda ba abin da yake in ba aikin Allah ba, so irin shi bawar za a yi mutane su su, saboda abin da aka kallo menene ka gina shi ne. A yanzu irin shi ba mai gidan ya zama manaja na tashar Master Sis shekara 8 ya lokacin shi yana wannan, sai ka kawo mutum nawa ya koya mutuki balle ma ya ja mota, ko kuma mutum nawa ya taimaka ciki. So akwai abubuwa da yawa, akwai abubuwa wanda mutum ne dole sai ka koya sirri, ba dan kana siyasa ba mutum ya baka amana ya gaya magana ka je ka tafi. Amma akwai abubuwa tun daga wurin koguna da wurin zaɓe da abubuwa da hankali wanda zama na gaba za mu hito da su, za mu faɗi, kuma za mu faɗa mu duniya ta sani. Amma kowa ya tsaya matsayi ne.
In sun bar jam'iyyar ku su ƙyale ku da
ƙyale mu mu ci gaba da jama'a, su koma wurin jam'iyyar su, su ci gaba da tallar su, su jama'a su za su joje ranar zaɓe.
A nan za mu ja akala wannan tattaunawa da kakakin jam'iyyar NNPP na jihar Zamfara, Sanusi Bala Izala, wanda ya muna dogon sharhi da bibiya ga kalamun wasu daga cikin waɗanda suka zo na muka zanta da su dangane da dalilansu na ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC bisa dalilan da suka gabatar. Shi ma zo ya sharhi da kuma walwala ga wasu daga cikin kalaman da suka yi. A madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirya ya zo muku, ni Anas Sadi Anka nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder